Yan uwana musulmi masu kallon mu, wai me yasa Kano ta shahara? Wai me yasa Kano ta zama garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wai me yasa Kano masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum suke ƙara tururuwa? Wai me yasa ake cewa Kano Madina Najeriya? Wai me yasa ake cewa Kano garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kun san me yasa nake tambayan nan? Abubuwan Kano kullum ana cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. To yau an san tambaya ta tana bakin ya dina Malam Babangida La'uzura. Da haka Malam Babangida La'uzura, daga bakinka Kanawa da dukkan Hausa Najeriya masoyanmu musulmi gaba ɗaya za su yi daga bakinka, wai me yasa Kano ta samo asalin wannan abubuwan? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman Najeriya, musamman mutanen Kano. Lallai wannan tambaya ta Malam Ibrahim MC na manzan Allah taku ce. Da yawa duk wani abu da kaga wata shahara a cikinsa, Allah baya abu haka kawai. Duk abin da kaga Ubangiji yayi, akwai hikima a cikin wannan abu. Yana faɗa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin kowane abu da ka sani akwai aya. In aka ce aya, wata alama tadullu da take nuni ala annahu wahidun, cewa Allah guda ɗaya ne. In ka kalli sama, kaga Allah ya shimfiɗa ta bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wani dirka wanda zai riƙe wannan saman ba. Sannan Allah ya shimfiɗa ƙasa ba tare da wani abu da yake riƙe ta ba, ga ta akan ruwa. Me hikimar hakan? Ubangiji ya san hikimar da ya yi saman a haka, kuma ya san hikimar da ya yi ƙasan a haka. To haka duk wani abu da ka gani ya shahara ko ya ɗaukaka, to lallai in ka kutsa kai idun nazari a kan shi, ka koma wa kallonka na basira akan wannan abun, za a gano akwai wani abu da Allah yake nufi a cikin wannan abu. Allah bai halitta irin manzon Allah ba, sannan Allah bai sanya buwaya ga wani abu sama da na manzon Allah ba. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sanuwa. Ba wani ɗa a duniya da za a ce ya kewaye sanin manzon Allah. Lokacin da kake tunanin ka san can, lokacin da za a fito ma da wani gurin wanda ko sanin wannan ɓarin ba kai ba. Wannan ita ma mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kano, lallai Allah ya yi wa garin Kano baiwa, wanda tun sarakuna, iyaye da kakanni, tun asalin tarihin musulunci yanda ya shigo ya taho ƙasar Hausan har ya zo garin Kano, za ka ga bunƙasarsa a cikin garin Kano. Me dalili? Ai shi wannan Kano ɗin, sunan Kano, in ka koma a ajami ka rubuta shi, ma'ana da harufa na Hausa, za ka ga ba tare da an ƙara kowane harafi ba, yana komawa ne sunan Muhammadu, sunan Muhammad. Shi yasa 'yan garuruwa da dama, musamman karkara da sauran garuruwa na maƙotan Kano ɗin da kewaye, za ka ji suna shauƙin su zo Kano. Kowa yana so ya zo Kano, kowa yana son ya zo Kano. In kasuwa za ka yi, kana so ka ce kana kasuwanci a Kano. In wani abu ne na neman ilimi, za ka ce ka zo Kano ka yi karatu. Haka duk man da suka samu ilimi ko wata daraja ko ta waye, za ka ga asalin tarihinsu akwai Kano a ciki. To wannan sirrin na sunan manzon Allah shine ya sabbaba wa Kano wannan soyayya ga al'umma baki ɗaya. Wani zai ce, kamar yaya, ya za a yi a ce Kano kuma ta koma Muhammadu? Haka ne, Kano in ka juya ta a ajamance za ta dawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan shi ya haifar da yanzu dai a duniya samun gari da ake ƙaunar manzon Allah irin Kano, a ce ka je ka nemo, an haɗa ka da aiki. Garin da babu wani dare da zai faru ya waye ba tare da wani gurin ana wani sha'ani na manzon Allah ba sai Kano. Masu dala'ilu na yi, masu ishiriniya na yi, masu karatun hadisi na yi, masu karatun alkur'ani na yi, masu alburda na yi, masu diwani na yi, masu duk Abubuwan da suka shafi yabo na manzon Allah da zikirai da sauran abubuwa, za ka ga babu wata rana da take zuwa ta shuɗe a Kano ba a wannan abu. Sannan ko Madina aka je, za ka ga Kanawa shauƙinsu na daban ne. Musamman za ka ji su kansu 'yan masu gadin harami ɗin, za ka ji suna tambayan Najeri, kai ɗan Najeriya ne? Irin idan suka kalli irin shauƙinka da manzo Allah, za su din kawai kai tsaya su ce ma ɗan Najeriya ne kai, saboda sun tabbatar da a Najeriya akwai wani gari Kano wanda ta nan ake samun wasu mutane masu ƙarfin zauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dawo kan maganar mu ta cewa Kano in ka ɗauke ta a ajamance ka juya, za ka ga sunan Muhammadu yake komawa. Amma bai kamata mu bar mutane a cikin duhu ba, ya kamata mu fito da mutane su ga ainul yaqin. Kano an ce Muhammadu yake komawa a ajamance, kamar yaya? Malam Ibrahim, ina ga ya kamata mu rubuta al'umma su gani da idansu, yanda kai ma za ka iya ɗaukar biro da takarda a gida ka gwada. Misali, wannan ai allo ne. Na'am, gashi. Kano ba wani harafi da aka cire, babu wani harafi da aka rage. K A N O. Wannan O ɗin ga ta anan O, wannan N ɗin sai ka juyar da ita, ga ta anan N, ka jawo ta. Wannan jan shine wannan jan na A ɗinka, sai ka rufa ta anan gurin A. Me ya rage maka? K. Ga K ɗinka, ita kuma ta kalli sama. Malam Ibrahim, haka yake ko ba haka yake ba?
Haka yake.
An ƙara wani harafi?
A ko ɗaya.
An cire wani?
A.
Gashi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ka ga kasuwanci a Kano ya fi bunƙasa, masu kuɗi a Kano sun fi shahara, malamai a Kano sun fi shahara, yanka komai da ka gani, har musifa, bala'i, duk ran da ya zo Kano to magana ta ƙare, saboda ƙarfin sirrin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kansu Kanawan ba san baiwar da Allah ya musu ba, ba san baiwar da Allah ya musu ba. Ya kamata ku tafi kuna tinƙawo, ku yi da isarku. Kano matattara duk azas garuruwa za ka ga suna sha'awar su zo garinku. Ba wai ku ne sila ba, ba abin da ake a garinku ne sila ba. Waye sila? Shine shugaban duniya da kiyama, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a kullun tunaninmu, duk lokacin da muka ga wani abu ya shahara, za mu tabbatar shaharar nan fa ba tashi bace, shaharar nan ba tashi bace. Lallai akwai wani abu wanda sai dai mu idan mu ne bamu gane ba, za mu yi ta bin diddigi sai mun gano. In ya gagare mu sani, ƙarshe dai mu ce dai ko bamu gane ba ma annabi ne, dan wani abu baya shahara sai da manzon Allah. Don kuma mun gane din, a ƙarƙashin shi za lallai za a tabbatar babu wani abu face Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shine zaka ji yan uwa suna magana Kano ita ce Madina Afirka. Wannan haka yake, eh, wannan haka yake. Ba ana nufin Kano Madina bace, a babu wani gari da ake gwada shi da Madina, babu shi. Madinatul Rasul babu wani gari da ake gwada shi da shi. Ana nufin kamar irin yadda ake ƙaunar manzon Allah a Kano, kai ka ce annabin ɗan Kano, kai ka ce annabin ɗan Kano ne. Yanzu da za a ce ana wani taro a wani gari, a ce ana yi a Kano, kuma taron na manzon Allah ne, to za ka ga babu haɗi yanda zai kasance a Kano da yanda zai kasance a wani gari, kowane kalar gari ne kuwa. Wannan baiwa ce da Ubangiji ya yi mana, ya karrama mu da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda muke ƙara godiya. Wannan ishara ce zuwa ga gwamnan Kano da kuma sarkin Kano da sauran masu mulki a Kano, don ku ƙara sallama wa sha'anin manzon Allah, ku gane nizamul mulk ɗin ba a hannunku yake ba. Wanda yake tuka al'amarin shine shugaban duniya da kiyama, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda kuma ya lullaɓi bayan manzon Allah, to maganar nasara kuma ba a magana. Nasara an ta cinta kenan daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta.
Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masu kallo na, kun tabbatar da abin da nake gaya muku, Kanawa da dukkan musulmi sai dai mai godiya. Kun ga abin da sunan Kano abin da take barwa, kuma kowa ya tabbatar tun da zamani ya zo, kar ka faɗi abu da ka, kar ka yi da ka, komai ka yi shi da baki, ka yi a ilimance. Kun ga abin da Kano take bayarwa daga bakin Malam Babangida, ya faɗa muku a baki kuma ya faɗa muku a rubuce. Da haka muna godiya a koda yaushe dukkan musulmi. Abu kamar yadda ya faɗa, dukkan abin da kaga ya ɗaukaka, to darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ɗaukaka, kowane iri ne. Don haka in Allah ya yarda, kamar yadda na gaya muku, a ƙarƙashin ƙungiyar nan tamu ta Masoya Annabi Foundation, za mu ta kwakwalo wanda suka san soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gama ko mace ko namiji, duk wanda ya san ma'aiki, akwai da yaushe za mu binciko shi, zo ya gaya muku, ya gaya mana duk a ƙara a duniya. Da haka ku ci gaba da yi mana fatan alheri, ko kai ko ke, duk wanda ya san annabi ya zo ya faɗa, yan uwan mu musulmi, saboda kamar yadda Malam Babangida ya faɗa, shi sanayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dai ka san wani abu kaɗan daga cikin sa, wata ran ma sabo zaka ji, gobe sabo zaka ji, jibi sabo zaka ji. Kwanaki yayi mana 5 da Allah ya ma'aiki, yau kuma gashi ya gaya mana wace ce Kano. To Malam Babangida, la uzura, muna godiya, Allah ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin, amin, amin.
Nagode.
Masha Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, kuma Kanawa ku ƙara riƙe darajar ku da mutuncin ku, ku ƙara gane alfaharin da kuke ba naku ba ne. A ƙara sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun gode.